Wata da zara kyawun haɗi da kara, idan da lura ba a yi kuskure ba. Wata da zara haske baya gushe ba, sauti a rera in an yi ba gaza ba, sirri a ɓoye ba a gane mai faɗi ba, sirrin tunani ba a san da mai sani ba, mugun nufi mai yi bai nasara ba. Wata da zara ba shi ne abin nufi ba, abin kwatance wanda bai sani ba, ƙalubale wanda ba a yi marshiri ba, wanda bai sani ba shi bai faɗi ba, abin gudu ke farwa wanda bai shiri ba, shi so ba a shirya su guguda da gaba. Cikin mutane akwai wanda bai iya ba.
Lafiya ne?
Lafiya amma ba kalau ba.
Menene ke faruwa?
Ya sanar da ni wata magana mai rudarwa. Hakan ne yasa hankali na gaza kwanciya, na ce dole sai na zo na same ki domin ina da buƙatar jin gaskiyar magana nan da ya gaya mu.
Na shiga uku. Menene ya gaya maka?
Kin shiga uku kuma, Amina. Allah dai ya sa ba abin da nake tsoro ba ne.
Ni ma tsoron ne ya kama ni, amma don Allah ka gaggawar faɗa mini.
Ya sanar da ni cewa ya miki miji, kuma ya ce min da kwana 10 za a ɗaura miki aure da shi.
Ni kuma?
Eh.
Ni aka yi wa miji?
Eh.
Ba ni bace, ba Amina da ka sani ba ne ba.
Amina, don Allah ki gaya min gaskiya. Dai da zan ji maganan nan, zan fi jin sauƙi na ji shi daga gare ki. Domin na farko zan ji shi ne da sauƙaƙƙen kalamai masu daɗi, kuma sannan zan fahimce shi. Saɓanin na ji daga wani guri na sami wannan labarin. Wallahi na tabbata Amina, zan tsinci kaina a matsayin majinyaci ko kuma mahaukaci.
Ba zan taɓa yaudarar ka ba, matuƙar ina da rai da numfashi kuma a jikina. Ba zan taɓa juya maka baya ba. Wallahi ban sani ba, ban san komai akan wannan al'amarin ba.
Amina, kaina ya min nauyi. Wallahi ji nake kamar an ɗaura min dukkan zunubin mutanen duniya a kaina.
Na yarda da kai, kuma na yarda da irin ƙaunar da kake min, domin ta gaskiya ce. Don haka zan baka amana Jamil, idan har za ka iya karɓa.
Amina, ina so ki gane wani abu ɗaya. A shirye nake na mutunta duk wani batunki, kuma a shirye nake na mutunta duk wani abu mai mahimmanci ne a gurina, in dai daga gare ki ke Amina, domin ke ɗin abar girmamawa ce a cikin rayuwata.
Na ji daɗin kalamanka.
Burina ne ko da yaushe ki kasance cikin murmushi.
Zan kasance da murmushi ne matuƙar ina tare da kai.
Ina sauraron ki Amina.
Ba ni tukwici.
Me kike so?
Ina tare da shi.
Me kike so?
Na same shi.
Me kike so Amina?
Kai nake so. Kana tare da ni?
Har abada.
To zan baka amana domin na san ba za ka yada ni ba.
Wata da zara haske baya gushe ba, sauti a rera in an yi ba gaza ba, sirri a ɓoye ba a gane mai faɗi ba, sirrin tunani ba a san da mai sani ba.
Kuma wannan kwanciyar da kike yi tana razana ni wallahi.
Bai yi nasara ba.
Eh, kwanciya ce in na kwanta haka na fi jin daɗi. Ɗan ɗaga ni to sai in zauna. Duk gaɓoɓi na ji nake kamar ana kwankwatsa musu.
To Umma ɗan tashi. Bismillah.
Wa ɗan tunani. Sannu. Sannu Umma.
Ki daina kuka Amina. Duk abin da ya samu bawa muƙaddari ne, ki daina kuka Amina.
Umma, ba na son na rasa ki ne.
Ba na fatan hakan nima. Amma ya za mu yi da ƙaddara? Ina so in tambaye ki, amma ina jin tsoron hakan ƙwarai da gaske.
Umma, ki tambayi duk abin da ke son tambaya. In dai har na san gaskiya zan sanar da ki.
Amina.
Na'am.
Me ya faru tsakaninki da wannan tsohon?
Umma, babu komai. Allah ya taimake ni. Na farka da wuri. Da na yi ihu shine ya gudu.
Allah ya miki tsari da shi Amina a ko da yaushe.
Amin ya Allah.
Allah ya miki albarka Amina.
Amin Umma.
Amina.
Na'am.
Ina za ka?
Wurin Amina.
Dawo, ba za ka je ba.
Hajiya mai isa.
Tambaya na ma kake yi?
Hajiya, ina da buƙatar ganin Amina.
Hajiya, da ma kin bar shi saboda muna so mu samu nutsuwarsa.
Ba zai je ba. Ba zai je ba. In dai matukan sai ya ga Amina ne hankalinsa zai kwanta, to wallahi na yafa kwanciyar hankalin har abada.
Amma Hajiya, ban so kika yanke wannan hukuncin ba.
Dakata, ba hukunci ba ne, umarni ne. Wace ce Amina? Har da za ta shiga rayuwansa, ta sa shi ya manta da kowa a rayuwansa.
Hajiya, da kin daure kin bar shi saboda samun nutsuwar tasa muke da buƙata. Hajiya, ki taimaka ki bar da Allah in je in raka shi domin in gano wace ce wannan Aminar da take ta sa shi hankalinsa yake tashi haka Hajiya.
Ba zai je ba. Na ce ba zai je ba. Idan kuma haka ne zan tsine maka. Kuma in tsine mishi, kuma in tsine ma Aminan.
Wata da zara kyawun haɗi da kara, idan da lura ba a yi kuskure ba.
Umma, me ke so ki ce ne?
Na so a ce zan ga aurenki a kan idona. Amma da wuya hakan ta tabbata. Wataƙila ina kabarina hakan za ta faru.
A'a Umma, insha Allahu za ki gani. Ba za ki tafi ki banni ba. Ki daina karaya. Cuta fa ba mutuwa ba ce.
To, na gode Amina. Amina, ki riƙe mutuncinki ko bayan ba raina. Duk wuya, kar ki bari wani sanadi ya raba ki da shi. Ki miƙa komai naki ga Allah. Ki nemi taimakon Allah. Kar ki nemi taimako a gurin kowa. Da sannu, wataran za ki zama fitila mai haske a cikin al'umma. Sannan za su amfana da baiwarki.
Insha Allahu Umma, zan yi kamar yadda kika umarce ni.
Allah ya miki albarka. Allah ya sa ki gama da duniya lafiya. Amina, ƙishirwa nake ji.
Amina. Amina, ɗebo min ruwa zan sha. Ɗebo min ruwa zan sha. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Shabbar.
Umar, ya na ganka ana tsaye haka?
Ka fito kenan.
Wallahi na fito zan tafi. Har yanzu baka daina wannan tunanin da kake yi ba.
Shabbar, za ka tafi ka bani cikin wani hali.
Ka yi haƙuri Umar, ina so ka sani cewa wata rana sai labari.
Wani irin labari ne wannan, Shabbar?
Ka san cewar duk abu mai daraja dole sai an sha wuya kafin a same shi.
Ba da sa'a a cikin soyata domin duk sun yi nisa da ni. Amina ta kasa fahimta ta. Shi kuma mahaifinta ya tsane ni. Ban san mene masa ba.
Tabbas lallai na yadda cewar ka yi nisa cikin soyayya ta Umar. Don haka yanzu zan ci gaba da baka ƙwarin gwiwa ko da a waya ne. Sannan zan ci gaba da baka shawara domin ganin ka mallaki zuciyar Amina.
Shabbar, idan kai min haka, to tabbas ka gama min komai.
Kar ka damu Umar, ai dan uwa na jini ya fi ƙarfin wasa.
Shabbar, haka ne, ji nake kamar na same ta na gama.
To sarkin zumuɗi, ai duk gaggawar asara ta jira samu ko?
Shabbar, banda irin wannan, ba zan iya jurewa ba.
To shikenan, ni bara in zo in wuce.
To, za ka tafi?
Amma dai ka cire wannan damuwar da ke zuciyarka, kaji?
To, mu je mota.
Ƙalubale wanda ba a yi marshiri ba, wanda bai sani ba, shi bai faɗi ba. Abin gudu ke farwa wanda bai shiri ba.
Umma, ga ruwan. Umma, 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 ga ruwan na kawo. Umma, Umma, na shiga uku na. Umma, dan Allah karki tafi ki banni, na shiga uku. Wayo Allah na. Wayo. Na shiga uku. Dan Allah Umma karki tafi ki banni, dan Allah Umma karki tafi ki banni. Wayo. Wayo. Na shiga uku. Yanzu kin mutu kin banni. Kai. Umma, wallahi ba za ki tafi ki banni ba. Ba za ki tafi ki banni a wannan duniyan, babu kowa banda azzalumai masu son kansu. Umma, dan Allah ki tashi. Dan Allah ki tashi. Allah ya sa mafarki nake yi. Allah ya sa mafarki nake yi, Umma. Umma, dan Allah kar ki tafi ki banni. Na shiga uku. Na shiga uku na Umma. Wai Umma, kin mutu kin banni kenan? Kai. Wallahi Umma ba za ki tafi ki banni ba.
Wata da zara haske baya gushe ba, sauti a rera in an yi ba gaza ba, sirri a ɓoye ba a gane mai faɗi ba, sirrin tunani ba a san da mai sani ba, mugun nufi mai yi bai yi nasara ba. Wata da zara ba shi ne abin nufi ba, abin kwatance wanda bai sani ba, ƙalubale wanda ba a yi marshiri ba, wanda bai sani ba shi bai faɗi ba.
Abin gudu ke farwa wanda bai shiri ba, shi so ba a shirya su guguda da gaba. Cikin mutane akwai wanda bai iya ba.